Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin falalarsa da ikonsa da rahamarsa, Allah ya sake dawo da mu wannan karatu mai albarka na littafin Tajrid Tauhid Mufid na wallafar al-Imam al-Allama Ahmad Ali al-Maqrizi al-Misri al-Shafi'i, wanda wannan shine darasi na 19 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 6 ga watan Safar, hijira ta 1448, wanda ya daidai da 20 ga watan 7, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na Abu Ubaida a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun gama magana akan abin da ya shafi shirkar da ta shafi ayyuka, wacce ake yi a cikin ayyukan mutane, ko kuma da ɓangaren muka zo ɓangaren wacce take amma shirku fil iradat wan niyyat, shi ma mun yi magana akan wannan shirka a cikin nufi da kuma niyoyi. Gaba da za mu tashi a yau a cikin shafi na 60, inda mala yake cewa: qulna ash-shirku shirkani, shirkun muta'alliqun bi zatil ma'bud wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi, wa shirkun fi ibadatihi wa mu'amalatihi, wa in kana sahibuhu ya'taqidu annahu subhanahu la sharika lahu fi zatihi wala fi sifatihi. Mala yake cewa qulna, muka ce, ashirku shirkani, shirka dai shirka ce guda biyu, haɗa Allah da wani abokin tarayya. To lallai wannan shirka ɗin tana gudana ne a ɓangare guda biyu, duk da ana samun rabe-rabenta da yawa. Kamar misali, ta farkon za ta yi rassa a samu kaza da kaza da kaza, haka ɗaya ita ma za ta yi rassa a samu kaza da kaza da kaza. Na farko ya ce shirkun muta'alliqun bi zatil ma'bud, akwai shirkar da take rataye da zatin wanda ake bautawa, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Aka ce zati shine zatin Allah, yanda shi Allah ya daidaita akan al'arshi shine zatin Allah, ar-rahmanu alal arshi stawa, zatin Allah kenan. To shirka a cikin wannan zatin Allah din, shi Allah din, domin In aka ce zatin Allah shine ya daidaita akan al'arshi, ba za ka ce Allah yana ko ina ba, sai dai ka ce ilimin Allah yana ko ina, da ikonsa da ƙudurarsa da jinsa da ganinsa. Amma shi zatin Allah shine aka ce ya daidaita akan al'arshi. To shirka a cikin wacce ta ɗamfar da zatin wanda ake bautawa shine Allah, wa asma'ihi da sunayensa, wa sifatihi da sifofinsa, wa af'alihi da ayyukansa. Zai ɗauki kowanne ya bayani. Wa shirkun fi ibadatihi wa mu'amalatihi. Na biyu shine da kuma shirka da take kasancewa a cikin bautarsa da mu'amala da shi, mu'amalarsa shi Allah maɗaukin sarki, yanzu aka yi mu'amala wajen ibadu da bauta masa da gabatar da ibadu. Wa in kana sahibuhu ya'taqidu annahu subhanahu la sharika lahu fi zati, duk da ko da ya kasance ma'abocin wannan shirka yana ƙudurta cewa shi Allah subhanahu wata'ala ba shi da abokin tarayya a cikin zatinsa, ya yarda da haka. Wala fi sifatihi, ko a cikin sifofinsa, duk ya yarda Allah shi yake azurtawa, shi yake talautawa, shi yake kashewa, shi yake rayawa, duk ya yarda a cikin zatin Allah. Amma wajen ibadat ne sai ake samun matsala wajen gabatar da ibada ɗin, to sai ya sanya wa Allah abokin tarayya. An gane ko bambancin? Na farko shine shi wancan zatin Allah ɗin gaba ɗaya ya kore, yake shirka, yake bauta wani Allah, yana nuna cewa ba Allah sai abin da yake bautawa. Allah da aka sani na asali na gaskiya shi bai yarda da shi ba, bai yarda da sunayensa ba, bai yarda da sifofinsa ba, bai yarda da ayyukansa da yake gabatarwa ga halittunsa ba. Shi kuma wannan nabiyin ya yadda shirka ce a cikin ibada da yadda ake mu'amalanta Allah. Ma'abocin wannan shirka ya yarda da cewa Allah ɗaya ne shi kaɗai a cikin zatinsa da sifarsa, amma wajen bauta kuma sai ya shigar da wasu wanda suke saɓanin Allah wajen bautar, abinda ake wa Allah sai ya wani Allah. To shine bambancin wannan shirka guda biyu. To sai ce fa amma shirku thani, amma shirka ta biyu, fa huwa allazi faragna min al-kalami fihi, ita ce wacce muka gama magana a kanta, wa asharna ilaihi al'an, kuma a yanzu muka yi nuni zuwa gare ta. Wa sanushbi'u al-kalama fihi insha Allah ta'ala. Yace da sannu za mu ƙosar da zance, ma'ana za mu ba da zancen da ko magana da za ta ƙosar ta wadatar insha Allah ta'ala. To ina ga shi da gaba da muka tsaya ko? To sai ya ɗauki na farko, wa amma shirkul awwal fa huwa naw'ani. Waccan kenan shirkun muta'alliqun bi zatil ma'budi wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Yace shirka ta farkon nan wacce take rataye da wanda ake bautawa, zatin Allah wanda ake bautawa da siffofinsa da sunayensa da ayyukansa, to ita ma ta kasu kashi biyu, ta kasu kashi biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu akwai shirku ta'dil, shirka ta ta'adili. Menene shirku ta'dil? Shirku ta'dil shine inkarin samuwar Allah ɗin mahalicci, ko kuma a'a, a yi ƙetare iyaka wajen cikar abin da yake kamala Allah ɗin ta hanyar inkarin sunayensa da sifofinsa da ayyukansa da kuma sarrafa ibada ga waninsa. Wannan shine shirku ta'dil, ko shirka ta kore shi mahaliccin gaba ɗaya, kamar Fir'aun da ya ce wa ma rabbul alamin, ya ce menene rabbul alamin, ubangijin talikai, ya ce bai ma san shi ba, waye shi? To kaga ya kore samu Allah din da Allah ya ce afillahi shakkun fatir samawati wal ard, shin a cikin samuwar Allah kuke shakka wanda shine mahalicin sammai da ƙasa? To shine wa huwa aqbahu anwa'i shirk, wannan ita ce mafi munin nau'in shirkoki, nau'in shirka. Ka shirki Fir'aun fi qawlihi, kamar shirka Fir'auna a cikin faɗin sai dai ce bayan Allah ya ce izhaba ila fir'auna innahu daga.
Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatagha. Qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Sai aka ce fa'atiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila wa la tu'azzibhum qad ji'naka bi ayatin min rabbik wa salamu ala man ittaba al-huda. Inna qad uhiya ilaina anna al-azaba ala man kazzaba wa tawalla. Sai ce qala faman rabbukuma ya Musa? Sai ya ce wane ne Ubangijinku ya kai Annabi Musa da Haruna? Qala rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalaqahu thumma hada. To shine da ya ce wa ma rabbul alamin a cikin suratu Shu'ara. Ko wannan a cikin suratu a Daha na kawo ko ayoyin da suke a cikin suratu Daha. To a can ma sai ya ce wa ma rabbul alamin. Qala kaifa man rabbukuma ya Musa a can, nan kuma sai ya ce wa ma rabbul alamin. An gane? To irin wannan shirka ita ce shirku ta'dil, shirka ta kore gaba ɗaya mahaliccin ko kore sifofinsa da sunayensa da ayyukansa da sarrafa duk wata ibada da ake wa Allah, Allah ya cancanta a yi ta ga waninsa. To a wata ayar wa qala li Haman, ya faɗa wa Haman da yake cewa ibnili Sarhan la'alli ablughul asbab as samawati fa adali ila ilahi Musa wa inni la azunhu kadhiba. Shi Fir'auna ko yake gaya wa Haman, ya Haman ibnili Sarhan, ya ce ya kai Haman ka gina min Sarhan, shine doguwar katanga, gini mai tsawo wanda zan hau in hau in hau in hau, la'alli ablughul asbab, ya ce ta iya yiwa in isa zuwa ga ƙofofin sama, asbab kenan, ƙofofin sama da ake shiga, ƙofa ta farko sama ta farko, sama ta biyu sama, shine asbab.
Lakin shirka la yastalzimu asla ta'dil. Yace sai dai ita shirka din baya lazimta, ba ta lazimtar abin da yake asalin ta'dili.
Yace maza maza ka gina mun doguwar katanga da gini, ta iya yiwa in isa zuwa ga wannan ƙofofin sama, asbabas samawati kenan.
Sai dai ita shirka din A ce dole dole sai ta lazimci asalin ta'dili, kore sifofin Allah da sunayensa.
Ƙofofi na sama. Fa'addali a ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kadhib. Yace in je in tsinka leko Ubangijin annabi Musa, ni ina ganin shi maƙaryaci ne.
Mun yi bayani a baya. Akwai wanda shi ya yarda da zatin Allah
Annabi Musa ba Allah Kuma zaka gina mun katanga doguwa da zan je in leko ga akwai Allah nan Kai ina ganin ma Annabi Musa maƙaryaci ne, babu Allah.
da sunayensa da abin da yake sunayensa da sifofinsa duk ya yarda da su. To amma kuma baya kore abin da yake A ayyuka ko a wajen ayyuka din da yake samun matsala.
To kaga wannan ita ce shirku ta'dil wanda zai kore gaba ɗaya samu Allah. Kamar shi Fir'auna a wannan aya. An gane ko? To wannan shine shirku ta'dil.
Ayyukan da ya kamata ko ibadar da ya kamata a yi wa Allah subhanahu wata'ala baya yin ta, sai dai ya yi wa waninsa.
Sannan sai ke cewa shirku wa ta'dilu mutalazimani. Shirka da kuma ta'dil abubuwa ne da suke lizimtar juna guda biyu.
To shine lakin shirka la yastalzimu asla ta'dil.
Wa kullu mushrikin mu'attil.
Sai dai ita shirka ba ta lizimtar asalin abin da yake ta'adili.
Duk wani mai shirka mu'attili ne, ma'ana mai kore sifofin Allah, mai inkarin abin da yake sifofin Allah da sunayen Allah ne, duk mushriki.
Bal qad yakunu shirku
Wa kullu mu'attilin mushrik.
yace bal qad yakunu al-mushriku muqirran bil khaliqi subhanahu wa sifatihi.
Sannan kuma dukkan mai kore sifofin Allah da sunayensa, wannan shi ma mushriki ba a raba hanta da jini ko abubuwa guda biyun nan suna tare da juna.
Yace zai iya kasancewa shi mushrikin yana tabbatar da shi Allah mahalicci subhanahu wa ta'ala wa sifatihi sifofinsa.
Lakin shirka la yastalzimu asl at-ta'dil. Yace sai dai ita shirka din
Walakinahu mu'attilun haqqat tauhid, sai dai yana ƙetarewa a cikin haƙƙin tauhidi. Ya tabbatar da Allah shine mahalicci, mahaliccin sammai da ƙasa da dukkanin halittu baki ɗaya. Yana rayawa, yana kashewa, yana azurtawa, yana talautawa. Duk wani abin da yake na wannan zatin Allah ya yarda da shi. Ba shine aka ce maka zai kawo ba? Zai kawo, bai zo ba ko? To ya yarda da waɗannan abubuwa da cewa Allah shi yake yi. Sai dai a cikin haƙƙin tauhidi, abin da ya shafi tauhidi, ana ake samun matsala ɓangaren a keɓance Allah da bauta ɗin. Idan za a yi wata ibada kamar yanka, wajibi ne a ce a keɓance Allah shi kaɗai da ita. Idan za a yi addu'a ko roƙo, a roƙi Allah shi kaɗai. To ana ake samun matsala da irin waɗannan bayi ɗin, sai su ce ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Ababen da suke shirka da su, sai su ce ba muna bauta musu ba ne, a'a, muna bauta musu ne don su kusantar da mu zuwa ga Allah kusantarwa.
Dalilin da yasa kenan ban ba mu da iko ko ba mu da matsayin da za mu bauta wa Allah ko mu kira shi kai tsaye mu da shi, da haka sai muke riƙa tsani, wasu tsanuka wanda muke bauta musu, muke riƙarsu su isar da mu zuwa ga Allah. Wa aslu shirki wa qa'idatuhu allati yarji'u ilaiha huwa ta'dil. Yace asalin shirka da ka'idarta wacce abin da yake koma zuwa gare ta shine wannan ta'adili din. Ta'adilin shi yake koma asalin shirka. Daga wannan ta'adilin sai shirka ta faru. Duk wanda zai zo ya ce ai akwai sunayen Allah wanda bai yarda da su ba, ko akwai sifofin Allah da bai yarda da su ba, yana kore su, kamar Jahamiya wanda suke kore sifofin Allah. An ce Allah yana da hannu, su ce a'a, ba hannu ake nufi ba, kyauta ake nufi. Allah yana da kaza, su ce kaza ake nufi, suna kore. To daga nan kuma an buɗe kafar barna da shirka. To sai yake ta asalin ita shirka da ka'idarta shine abin da yake kuma zuwa gare ta dai shine wannan ta'adili din. Wa huwa salasatu aqsamin, kuma ita ta kasu kashi uku. Wannan shirka din ta kasu kashi uku, shirku ta'dil. Ahaduha, ɗaya daga cikinsu shine ta'dilul masnu'i an sani'ihi, ƙetare iyaka ga wanda yake mahalicci akan wanda, ko kuma ƙetare iyakar wanda aka halitta akan wanda ya halicce shi. Sani shine mahaliccin, masnu wanda aka halitta. To shi wannan wanda aka halitta din, ƙetare iyakarsa ga wanda ya halicce shi ta yaya kenan? Shine aka ce ta hanyar yayi inkarin shi mahaliccin, yayi da'awar cewa ita duniyan nan da ta kasance da kuke gani an same ta ne kawai an waye gari ba mahaliccinta, kawai ta zo ne ba ta da farko, kawai an same ta. Kamar Fir'auna shi wancan da ya ce wa ma rabbul alamin ko. To wannan shine ta farko, ta'dilul masnu, shirkar da shi wanda aka halitta yake ƙetare iyaka da kore wanda ya halicce shi, yana inkarin mahaliccin ma gaba ɗayansa, sannan yana da'awar ita duniya ma da ta kasance ai ba wani wanda ya halicce ta, kawai an taso ne an same ta azali bila bidaya, kawai an same ta ba fari ko ba wanda ya farar da ita, kamar Fir'auna da ya ce wa marabul alamin. Wa fi kulli shay'in yadullu ala annahu wahidun, kamar yadda masu iya hikima suke cewa, malamai suke cewa a cikin komai da kake gani na duniya to yana nuna cewa Allah fa Allah guda ɗaya ne. Komai ya ishe ka aya ya zamto ya tabbatar da zatin Allah da kuma rububiyarsa. An gane ta farko ko? Asani, na biyu, ta'dilu sani' an kamali sabiti lahu, sai kuma ƙetare iyakar da ake ga shi wanda ya yi halitta ɗin akan cikar tabbatuwarsa, akan cikar tabbatar da shi Allah ɗin. An gane da bambanci da wancan. Shi wannan ƙetare iyakar wanda ya yi halitta ɗin an kamalihi as-sabiti lahu, akan cikarsa wacce ta tabbata a gare shi, kamar sifofinsa, kamar sunayensa, kamar kaza ɗinsa, a kore su, kamar nafi sifatihi ko sifatillah, kore sifofin Allah da sunayensa, kamar Jahamiyya da muka bada misali ɗazu. To wannan shine nau'i na biyu. An yadda da cewa akwai Allah ɗin, shine mahalicci, an yadda da zatinsa. To amma wasu daga cikin sifofinsa sai a kore su, a ce ba su dace da Allah ba. Wasu na ganin a hakan su kamar suna tsarkake Allah ne daga siffanta shi da kamanceceniya da halitta 'yan adam, kamar da aka ce yadu, Allah yana da hannu, kiltaihi ma yaminun, dukkanin su dama ne, sai su ce Allah ba shi da hannu, a yan kwatanta shi da halittunsa aka ce yana da hannu. Wanda an ce shi wannan hannun ko fuska da aka ce Allah yana da ita, ko ji da aka ce Allah yana ji, ko gani da aka ce Allah yana gani, duk ba irin na sauran halittunsa ba ne. Suna ne suka tara, suna ne ya haɗa, amma ba wai iri ɗaya ba ne.
Aqida ingantacciya shine duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa da shi ka tabbatar masa, bila takyifin wala tamsilin wala ta'tilin. Ba za ka ce yaya abin yake, ko ka ce ai yayi kama da kaza, ko ka ƙetare iyaka ka kore ma abin gaba ɗaya ka ce babu shi, ai bai kamata a jingina Allah hannu ba. Wa qalat al yahud yadullahi maghlula gullat aydihim walu inu bima qalu. Sai Allah ya ce bal yadahu mabsuutatan fi kayfa yasha. Kaga ya tabbatar da kansa hannaye. Suka ji hannun Allah a damƙe yake, hannun jarirai baya kyauta. Aka ce Allah an ce su da abin da suka faɗa ba haka ba ne, bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Aka ce hannayen Allah a yalwace suke, a buɗe suke, yana ciyar da abin da ya so ga wanda ya so. Domin ai gwargwadon yanda Allah ya halicci mutum da abin da aka kaddara masa shi yake samun sa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Wani mai kuɗi, wani talaka, wani mai tsaka-tsaki, wani kaza. To haka rayuwa take. Ba wai dan Allah bai da abin da zai ba bayansa ba ne. Shi yasa a cikin hadisin nan na arba'una manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, aka ce da mutanen farkon ku da na ƙarshen ku da aljanun ku da mutanen ku gaba ɗaya qamu fi sa'idin wahid, za su tsaya a ƙasa guda ɗaya duk a taru tun daga mutanen farkon duniya har ƙarshen ta, da aljanu da mutane a taru a fili, kowa ya roki Allah ƙurewar buƙatarsa. Duk burin ɗan adam fa ka roki Allah duk abin da kake so, waɗannan mutanen gaba ɗayansu, kuma Allah ya ba kowa duk abin da yake so. Aka ce ma na ƙasa zalika min mulki shay'an, ba abin da zai rage wannan a cikin mulki na, sai dai kamar misalin abin da za a sanya allura a cikin kogin aka nutsa ta aka sa ta aka ɗago, to kamar misalin haka ne a wajen abin da yake wajen Allah na arziki. To kaga idan ya zamto Allah bai baka wani abu ba dan ba shi da ikon baka ba ne ko bai da abun, mawadaci ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah mawadaci ne. Akwai hikima da ta sa aka yi wani talakan wani mai kuɗin dan rayuwar ta yi daɗi, wannan ya amfana da wannan, wannan ya taimaki wannan. Saɓanin da an yi ku kai ɗaya, to da za a sha wahala, kowa yana da abin da yake ina da shi kana da shi, to kaga ba zai yiwu ka juya ni ko ka sani aiki ko ka a. To sai Allah ya ce a'a, kai mai kuɗi dole ka nemi taimakon wannan talaka, sai ya nemi kuɗi a ƙarƙashin ka, ya maka aiki, ya maka gini, ya kwashe ma ko ban ɗaki da da sauransu, irin wannan abubuwan wanda in da kanka za ka yi ba za ka iya. To sai aka ce na ƙasan ka zai zo ka biya shi ya maka aiki, shi kuma ya zo ƙarƙashin ka ya maka aiki ya samu abin da zai ci. To sai rayuwar ta yi daɗi. Ko da 'yan yatsunka yanzu in ka gani ga su nan aka ce an jera su tsawon su ɗaya, ba zai yi daɗi ba. Zaro zaro a ce tsawon su ɗaya, ba za ka iya control ɗinsu ba, ba za ka iya lankwasa su ba, sun yi yawa. To sai aka wannan ya fi wannan tsawo, wannan kaza, wannan kaza, sun fi kyau ma a haka ko da an daidaita su kaga ba za su yi kyau. Haka al'umma su ma gaba ɗaya, wani ya fi wannan dogo, wannan gajere, wannan kaza, wannan kaza. To haka rayuwar take. To shi yasa a nan shirka ta biyu ana nufin ta'adili ne a cikin kamalar tabbatuwa Allah. An tabbatar da Allah ɗin, amma kuma ana ƙetare iyaka da kore cikarsa shi Allah ɗin, kamar yadda muke magana akan hannu da suke korewa. Allah yana da hannu, dole a tabbatar masa da hannu, amma hannun ba irin namu ba. Za a ce hannu ne, haka ya kira kansa da cewa yana da hannaye guda biyu, yana da fuska, domin an ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kaga fuskar Ubangijinka kenan fuska. To kaga ba za ka sifanta da irin fuskar sauran halittunsa ba. Sunan za a ce yana da fuska ko za a tabbatar da sifa ɗin, sannan ya take wallahu alam. Kamar yadda Imam Malik aka tambaye shi akan al-istiwa, daidaiton Allah akan al'arshi da aka ce ar-rahmanu alal arshi stawa, ya ce al-istiwa ma'lum. Daidaito ne, daidaito dai abu ne sananne, in aka ce abu ya daidaita akan kaza an san wannan. Ko wal kaifa majhul, ta yaya ya daidaita ba a san hakan ba, ba wanda ya sani.
Wasu alu anhu biɗa, tambaya kuma akan yaya Allah ya daidaita, ya kaza ya kaza, wannan biɗa ne, ba a tambaya. Amma za a tabbatar da cewa ya daidaita, za a tabbatar yana da hannu, yana da ido, ma'ana gani, yana gani, yana ji. To amma kuma ya bambanta da sauran irin namu takaitacce, shi cikakke yake da shi. Mu namu takaitacce ne a nan, ba ma ganin abin da yake wajen masallacin, ko ba ma jin abin da yake gidajen mu yanzu. Saɓanin shi Allah, duk abin da yake na halittunsa gaba ɗaya duniya yana kallon kowa, yana jin kowa, duk abin da yake faɗa. Ba za a ce ya shagaltu da kallon can, wani abu ya fara can bai sani ba. Ka taƙaita ikon Allah ke. To wannan shine, dan an ce Allah yana da ji, yana ji ko yana gani, za a tabbatar da wannan. Ba wai an haɗa shi an kamanta shi da halittunsa ba ne, daban ne namu daban nasu. Kamar mulki ne, za a ce wannan sarki ne, wannan gwamna ne, wannan shugaban ƙasa ne. Allah ya ara musu mulki. To amma irin mulkin Allah ne? Kaga ba iri ɗaya ba ne. Ranar da Allah zai ce limalil mulkul yau, wa yake da mulki a yau? Lillahi alwahidil qahhar. Ba mai mulki, hakikanin mulki na gaskiya ke, amma ara musu rigar ake a duniya. Allah shine sarkin sarakuna gaba ɗaya, shine wanda yake mahalicin sarakunan gaba ɗayansu. To wannan shine shirka ta biyu. An tabbatar da akwai Allah ɗin, amma kuma ana ɗan samun matsaloli wajen tabbatar da sifofinsa da sunayensa da ayyukansa, sai a dinga kore wasu. Kaga sai shirka ta shiga. Shine bayanin shirka ta biyu. Sai ta uku, asalis ta'dilu mu'amalatihi amma yajibu alal abdi min haqiqati tauhid, shine ƙetare iyaka a cikin mu'amalantar Allah akan abin da ya wajaba akan bawa na daga tabbatar da tauhidi. Shine wajen mu'amalat ɗin, wajen gabatar da ibadun. To shi kuma nan ake samun matsala ɗin. Ibadar da ya kamata a keɓanci Allah da ita shi kaɗai, sai a ɗauke ta a yi wa wani kishiya, a yi masa kishiya kai shi Allah ɗin, sai a jingina wa waninsa. To shine abin da yake nufi, shi yasa ya baka misali, wa min haza shirku ahlil wahida. Daga cikin wannan akwai shirka wahdatul wujud ko wahdatul wujud. Wa minhu shirkul mulahida. Daga ciki akwai shirka wanda suke mulahida, alqa'ilina bi adamil alam, wanda suke faɗa cewa, alqa'ilina bi qadamil alam, wanda suke cewa ita duniya ɗin nan da daddiya ce, dama can akwai ta, ba wani wanda ya farar da ita. Ko to wannan yana daga cikin irin wannan shirka. Wa abdiyatihi, da kuma kasancewarta har abada take wannan duniya din, dama can har abada, ko can tala-tala akwai ta, kuma har abada za ta dawwama. An gane? Sun ce duniyar ta daɗe, ba ta da farko kenan, sannan kuma ba za ta ƙare ba, har abada take. To irin wannan shirka kenan. Sannan suka ce wa annal hawadisa bi asriha mustanadatun ila asbabin wa wasa'it iqtadat ijadaha yusammunaha al'uqula wan nufusa. Suka ce wannan hawadis, abubuwan da suka faru na duniya baki ɗayansu, sun dogara ne akan wasu dalilai. Kamar ruwan sama, sai su tauraro kaza da kaza za su haɗu sai su ba da ruwan sama. Yanayi kaza da kaza zai haɗu sai ya ba da sanyi, ko ya ba da zafi, ko ya ba da kaza. To shine suka ce duk hawadisil alam ɗin nan, abubuwan da suke faruwa na duniya baki ɗaya, sun dogara ne akan dalili. Dalilin kaza kaza ya faru, in babu kaza kaza ba zai faru ba. Sannan suka ce wa wasa'it, da kuma wasu abin da yake tsaninnika za a riƙe, in kana so ka samu kaza sai ka bi tsani kaza ko ka bi hanya kaza za ka samu. Iqtadat ijadaha, wanda waɗannan abubuwan su suka zartar da samuwarsu. An gane ko? Dalilin wannan abun to sai ya zartar da cewa aka samu kaza, ko aka samu duniya, ko aka samu sama, Ko aka samu ƙasa, irin waɗannan abubuwan. Yusammuna ha al'uqula wa nufusa, ana kiransu da al'uqula da kuma annufusa, ko su waɗannan mutane. An gane? Wa minhu shirku mu'attalatil asma'i was sifat. Yace daga ciki akwai shirkar wanda suke ƙetare iyaka a cikin sunayen Allah da sifofinsa, kal jahamiyya, kamar jahamiyya, su ne irin wancan wanda na ba da misalin su ɗazu. In an ce hannu su ce ba hannu ba, kyauta, ko in an ce fuska su ce kaza, in an ce kaza su ce kaza. Suna kore sifofin Allah da sunayensa, su ce ai suna kaza ba kaza yake nufi ba, za a kira Allah da suna kaza ba, ba za a siffanta Allah da kaza ba. Jahamiya kenan. Wal qaramida, da kuma qaramida, wata aƙida ce wanda ya assasa wannan aƙida shine Hamdan bin al-Ash'ath. Hamdan bin al-Ash'ath, wanda ana masa laƙabi da Qarmat, ko wanda shi yake tawili na baɗini abinda yake nassoshin Alƙur'ani da sha'airul Islam, sai dinga tawilinsu da juya ma'anarsu. Aya Ƙur'ani ta ce kaza, ko Allah yana da suna kaza, Allah yana da sifa kaza, sai ya ce ba haka ake nufi ba, ba haƙiƙanin abin da aya take nufi kenan ba, sai ya tawilinta, ya juya ta, ya canja ma'anarta. Shi wannan ba Allah Hamdan bin al-Ash'ath kenan. To ita ce qaramita, ana masa laƙabi da Qarmat, ko to sai aka ce qaramita, aka jingina zuwa ga sunansa. An gane? Waɗannan su ne a salasata aqsam da ya faɗa da irin wannan shirka ɗin wacce takan iya kasancewa a cikin al'umma. A nau'u sani, nau'i na biyu, shirku tamthil. Bayan mun gama shirku ta'dil, ko shirku ta'dil shine muka gama, ta ƙetare iyaka. Akwai kuma shirku tamthil, shirkar kamantawa, ko kamanta abu kaza da kaza, kaman kamanta Allah da wani abun halitta wanda yake saɓanin Allah. Wa huwa shirku man ja'ala ma'ahu ta'ala ilahan akhar. Ita ce shirkar wanda ya sanya wani ubangiji tare da Allah, wani ubangiji na daban kenan, ya sanya shi, ya ce bayan Allah akwai wani Allah wanda shi ma za a bauta masa, ko bayan Allah akwai wani ubangijin wanda za a ya kamata a bauta masa, kan nasara fil masihi, kamar nasara da suka faɗa a ɓangaren abin da ya shafi Masihu Isa bin Maryam, wal yahudu, da kuma Yahuda, fi Uzairi, da a ɓangaren abin da ya shafi Uzairu. Wa qalat yahudu Uzairu ibn Allah, wa qalat nasara al masih ibn Allah. Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne, Masihu suka ce su ma dan Allah ne, su nasara. To wannan shine tamsil, ko shirka ta kamantawa. Sai su ce to bayan Allah ɗin ai akwai wasu allolin bayan shi na daban, akwai wannan Allah, akwai kuma su ma Allah kaza da kaza kaza. Kamar su nasara suka ce Masihu ai ɗan Allah ne, ko kuma su Yahuda suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Wal majusi alqa'idina bi isnadi hawadisil khairi ila nur, da kuma majusawa wanda su kuma suna cewa suna jingina duk abin da yake ya faru na alkhairi, za su jingina shi zuwa ga haske, su ce haske ne ya tabbatar da aka samu alkhairi, haske da ake gani. To sai su ce duk wani alkhairi da ya faru to haske ne ya samar da shi. Wa hawadisi, sannan wa hawadisi sharri ila zulmati, sannan abubuwan da suka faru na sharri kuma sai su jingina shi zuwa ga duhu, sai su duhu ne dalilin wannan duhun sai sharri kaza da kaza da kaza ya faru, dalilin haske alkhairi kaza da kaza da kaza sai ya faru. To su kuma su ne majusawa masu bauta wuta, wanda suke girmama wannan wuta da kuma hasken, sai su ce duk haske yana kawo alkhairi, sai su ringa risina wannan wuta suna bauta mata. Duhu kuma sharri ne, duk wani sharri da ya faru dalilin rashin ko ɗaukewa haske ko rashin hasken, kamar da suke bauta rana ko Sai su ce wannan lokacin da take fitowa za su bauta mata da lokacin da za ta faɗi. To shi yasa sai aka hana yin sallan nafila lokacin da rana take ƙoƙarin fitowa da kuma lokacin da za ta faɗi. Dab da fitowarta da safe kenan, kafin ta riga ta fara fitowa kaɗan kaɗan, kafin ta yi haske, an hana nafila a wannan lokaci. Aka ce domin masu bauta mata a wannan lokacin suke bauta mata, tana fitowa akan alaƙar na shaitan, akan ƙahon shaitan guda biyu. Da kuma lokacin da ta tadayyafu lil ghuruf, ta karkata za ta faɗi, saura kaɗan ta faɗi, ba ta riga ta faɗi. To an hana yi mata, an hana yin nafila bautawa Allah a wannan lokacin, domin a lokacin su kuma masu bauta mata suke bauta mata, suke girmama ta, za ta faɗi. Sai a bari har sai ta faɗi. Ba a nafila lokacin da rana ta kusa faɗuwa ba ta riga ta faɗi ba, sai dai a bari in ta faɗi. To daga nan ya halatta a yi sallan nafila kafin sallan magariba, saboda hadisin manzo da yake cewa sallallahu alaihi wasallam: "Sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi liman sha'a." Yace ku yi sallah kafin magariba har sau uku ga wanda ya so. Nafila za a iya yin ta kafin sallar magariba in ka so kai. Shi yasa da yawa aka ce in ka shiga masallatai lokacin sahabbai da magariba din, kafin a tada sallah, sai ka ɗauka ma an yi sallah ma cikowa ake, tunda kowa ya hau nafila, wannan yana nafila, wannan nafila. Za ka ɗauka ko an yi da sallah ne ana nafilar da ake bayan magariba, ko kuma a'a, ciko sallah ake yi wanda suka rasa, saboda yadda suke yin ta. To ya halatta. To wannan shine yake cewa su majusu su ne waɗanda suke jingina duk wani abin da ya faru na alkhairi, su jingina shi zuwa ga haske, abin da yake na shari kuma sai su jingina shi zuwa ga duhu. Wa shirkul qadariyya, akwai kuma shirkar qadariyya, ba qadiriyya ba ko qadariyya. Qadariyya almajusiyya kenan, muktasaratun minhu, ko an tato ta ne, an yi summary ɗinta daga majusiya waɗancan ko, domin su ƙadariya a wancan kai, su majusu su sun ce ai haske shi yake samar da alkhairi da yake faruwa, duhu shi yake samar da sharri da yake faruwa. Su kuma ƙadariya shirkarsu, su ma majusawa ne, amma wanda suke asalinsu daga waccan aka fito da su, ba su kai wancan ba. Su suna ganin cewa duk abin da ka aikata ƙaddara maka shi aka yi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna ke yan aqida, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna, Allah ya halice ku da abin da kuke aikatawa. In ka je kai sata, sai su ce to an kaddara dama za ka yi sata, ba laifin ka ba ne. In kai zina, sai su dama a cikin kaddara ka take, ba laifin ka ba ne. Ko haka dai duk abin da za ka yi sai su ce wannan kaddara ce, kadariya ke. To kaga wannan kauce hanya. Allah ya ba ɗan adam mashi'a, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba kwa so wani abu ya faru sai idan Allah ya so. To amma Allah ya ba wa ɗan adam mashi'a. Idan ka ga dama yanzu ai za ka tashi ka fita daga masallacin nan, ko kai ka so, Allah ya baka iko kuma ka fita. In ka ga dama za ka shigo, sai Allah ya ce tashi ka fita ko ka shiga. Kaga ba a gaya maka wannan ba ko? Amma Allah ya baka mashi'a, kai a karan kanka za ka yi abin da kake so, domin an ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirce, ba ruwan Allah. Saboda an baka mashi'a da hankalin da zaka iya tace abin da yake mai kyau da mara kyau. Wa hadainahu najdain. Allah ya ce dan adam an shiryar da shi tafarki guda biyu, da mai kyau da mara kyau, aljanna da wuta, ya zaɓi duk wanda ya so. To su kuma kadira suka ce a'a, duk abin da kai kaddara maka akai, kaddara ka ci. To kaga wannan ba gida ce mai kyau ba. Duk wanda ya je sha giya ko ya zina ko ya sata, ganganci ne, saboda Allah ya maka bayani a ayoyi da yawa da hadisai akan haramcin wannan. Kuma an turo manzon Allah sallallahu da ya gargaɗi, ya karantar da al'umma akan irin waɗannan abubuwa. Ba za ka ce baka sani ba. Duk musulmin ƙwarai ya san cewa sata ba halal ba ce, zina ba halal ba ce. Har kafirai din ma da Yahuda a cikin littafan sun san cewa a shararansu su suke zina, marasa mutuncin cikinsu su suke wannan zina.
Sannan sun yarda cewa su ma a cikinsu wanda ɓata garinsu suke yin sata, suke yin ƙarya da ha'inci da sauransu. To kaga wannan aƙida ta ƙadariya ba aƙida ce mai kyau ba. Wa ha'ula'i aksaru mushriki al'alam, ya ce wannan ko waɗannan mutanen su ne mafi yawan shirkar da take a duniya, musamman yanzu ko da yawa mutane suna fakewa da mutum abu ya same sai a ce a kaddara ce, ko kaddara ce. Ba an samu lokacin Sayyidina Umar wani bawan Allah ya yi sata, aka zo za a yanke masa hannu, sai ya ce ya amiral mu'min, ai kaddara ce ta sa ne wannan satar, ai mun afuwa, ai mun afuwa. Ya ce ya kai bawan Allah, mu ma kaddara ce ta sa za mu yanke maka hukunci, za a zartar ma da haddi ko. To kaku ba za a biye shi da cewa kaddara ba ce, kaddara ce. To wani da ya yi sabo sai ya ce ai kaddara ce, ko in yi maka barna ko zai ce kaddara ce. Ba wani kaddara, ganganci. Saboda Allah ya baka damar da zaka kiyaye abubuwa. Duk abin da mutum ya bi na alkhairi to shi yi wa kansa wannan cikin mashi'ar da Allah ya bashi. In na shari ne ma shi ya ja wa kansa, shi ya kai kansa zuwa ga wannan. Domin a cikin mashi'ar da Allah ya baka za ka iya zaɓar duk hanyar da kake so, za ka iya zaɓar aikin da kake so ka fi karkata zuwa gare shi, na alkhairi ko na sharri. Ƙarshe dai a lahira a nan kuma za a yi maka hisabi, domin an gaya maka waje akumin nazir, mai gargaɗi ya zo muku. Musamman lokacin da mutum ya girma ya tsufa, ga furfura ta zo masa, to annazir ta zo masa, furfura ta zo masa, da kuma shi mai gargaɗin ya zo ya gaya ma ka bi kaza, ka bi kaza zuwa ga aljanna. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Haka aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun aiko ka kana mai shaida, sannan kana gargaɗi, kana bishara kuma kana gargaɗi. Zai zamto shine mai shaida ga al'ummarsa a ranar alkiyama. Fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin, sai aka ce wa ji'ina bika ala haula shahida. Za a zo da kowanne annabi yayi shaida wa al'ummarsa cewa kaza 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 da suka aikata haka ya koyar da su, shi ya ce su yi. Shi yasa aka ce a cikin hadisin nan, aka ce mutane za su zo, ko za su zo, kowane annabi akwai mutane a bayansa. Wani annabin za a ga mutum biyu ne, wani mutum uku, wani mutum kaza, wani ma ba kowa zai zo. To sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa sai duba, sai ya ga wasu mutane masu yawa sun taho sun dosu. Ya ɗauka al'ummarsa ce ma, sai aka ce haza Musa wa qaumu, wannan ai Musa ne da mutanensa. Sai ya sake dubawa gefe, sai ya ga al'ummarsa sun to ga su nan masu yawa, a tare da su akwai mutane 70,000 wanda za su ga aljanna ba hisabi ba azaba. Su kaga wanda ya tabbatar da cewa kowane annabi zai ba da shaida akan al'ummarsa. Shi yasa a ranar alkiyama manzo sallallahu alaihi wasallam za a zo da wasu mutane wajen haudinsa, haudin nabi, ruwan alkausara da za a sha, wannan ruwan tafkin annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce duk wanda ya sha wannan ruwan shi da kishirwa har abada, ba zai taɓa jin ta ba, ba zai sake jin kishirwa ba. In dai kaga ka sha ruwa bayan shan sa, sai dai dan sha'awa kawai. To za a zo da mutane haka, kowa layi layi ana sha. To wasu mutanen za su zo su to.
Su doso su ma za su sha. Sai mala'iku su kore su. Sai manzo Allah ya ce, ai al'ummata ne, mutane na ne, ku ƙyale su ma su zo. Sai a ce, ai baka san abin da suka fara ba a bayan da baka duniya, sun canja ma da su la tajri ma da su ba'dak, baka san abin da suka canja a bayan ka ba na addini, sun kirkiro abubuwan da baka koyar da su ba, da abin da yake ra'ayinsu da son zuciyar suka aikata. Sai manzo Allah ya ce, fasuqan fasuqan fasuqan, ku yi nesa da ni, ku yi nesa da ni, ku yi nesa da ni. Ba za a ba su su sha wannan ruwa saboda mai bid'a da suka yi a rayuwarsu, kirkiro abin da yake da sunan addini, da sunan neman yarda Allah, da sunan neman lada a wajen Allah, wanda Allah bai ci ba, annabi bai koyar ba. Wannan shine bid'a. Duk abin da zaka kirkira wanda babu shi a Qur'ani ko sunna, daga baya ka gano ko wani ya gano maka. Ka san hadisin Aisha radiyallahu anha da ya ce, man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya farar da wani abu a cikin wani al'amari namu na musulunci wanda babu shi, to an mayar da shi, ba za a karɓa ba. Shi ne a karan kansa ya kirkiro, ba wani ne ya kirkiro masa ba. Sannan ruwaya ta biyun sai aka ce, wa fi ruwayatin sai aka ce, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Wanda ya aikata wani aiki wanda ba umarnin mu akan wannan al'amarin, an mayar masa. Shi gani ya a wajen wani wanda ya kirkiro, shi ma sai hau kai ya koya ya aiki da shi, dan ma ba za a karɓa ba. Duk da ba kai ka kirkiro ba, wani ne ya kirkiro, kai ma ka zo ka kwaikwaye shi, kuke aikata wannan abin da yake na wanda an kirkiro shi addini wanda babu shi, nan ma ba za a karɓa. To shine manzo Allah zai ba da shaida akan al'ummarsa, sallar da kake yi, da azumin da kake yi, da ibadun da kake yi, na annabi kake yi? Sai ya ba da shaida. Kowane annabi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida. Za a zo a comparing wannan sallah din da kake yi, da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina yin sallah, lokacin da ya yi as-salatu alal minbar. Manzo Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam wata rana kawai sai ya ce yau za a yi sallah akan minbari. Sai ta da sallah akan minbari, aka yi ikama, aka yi komai, yayi karatun Fatiha yana saman minbari, yayi sura duk yana sama, sahabbai kuma suna ƙasa, yayi ruku'i akan mimbar, duk suna kallon sa. Da ya dago sami Allahu liman hamidahu daga ruku'i, sai ya jawo da baya da baya, ya dinga sakkowa, ya dinga sakkowa, ya dinga sakkowa daga kan mimbar, sai da ya dawo ƙasan mimbar, sai ya sujada ta ɗaya da ta biyu suka yi. Bayan ya idar da sallah gaba ɗaya, da ya zo raka'a ta biyu, sai ya sake hawa kansa, haka dai har zuwa ƙarshen sallah. In ya dago daga ruku'i, ya sauko ƙasa, ya sujada a ƙasa har ƙarshen sallah. Da ya gama sallah, ya idar da sallah, sai yake cewa inna ma sana'atu haza lita'atammu bi wa lita'allamu salati. Manzo Allah ya ce abin da yasa ku ga na aikata wannan abin a yau shine dan ku koyi sallata, ko domin ku koyi sallata kuma ku koyi da ni. Ta'allamu salati shine lita'allamu wa lita'allamu salati. Sai ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, yanda kuka ga na yi wannan sallah a yau, to ku yi ta kamar yadda kuka gani sahabbai da suke a zamanin suke rayu. Sai kuma wanda su ba sa nan, manzo Allah ya bar duniya ya wafati, mu al'umma da muka zo daga baya kenan. To kuma sai aka ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Akwai littafai da aka zo da hadisai wanda aka rawaito sallan manzo Allah din tun daga farkon ta har ƙarshen ta. To sai ka koya a cikin hadisai da sunna yanda annabi yake yin sallarsa tun daga minat takbir ila taslim ka annaka tara, cikin littafin Sheikh Nasiruddin Albani na sifatu salatin nabi kenan. Yace zai sifanta maka sallar annabi tun daga kabbara har zuwa sallama kamar kana ganin ta. Kaga yana da kyau shi ma wannan. Da kuma na Uthaymin, Sheikh Salim Uthaymin, shi ma yayi sifatu salatin nabi, da kuma sauran malamai ma da suka yi sifatu salatin nabi, wanda duk ana koya maka dai yanda annabi yake sallah ne tun daga iqama, da bayan an yi iqama me ake yi, du'awul istiftah, ko da karatun Fatiha ya ake yi, da na sura din, da ruku'i me ake karantawa, in an ɗago me ake faɗa, in an tafi sujjada a tahiya me ake yi, duk za a koya maka. Wannan shine maganar da yake a nan a wanda Su waɗannan shirkar ƙadariya ko kuma majusi, aka ce su da ita ce mafi yawan shirkar da take faruwa a alam, a duniya. Domin wahum dawa'ifun jammatun, ya ce wahum dawa'ifun jammatun, su ne ɓangarori wanda suke masu yawa a duniya, wanda tana faruwa a cikin al'umma. Mutum sai abu kaza, amma sai ya ce ai kaddara ce. Mutum sai aikata kaza, sai ya ce ai ba da saninsa ba ne. To inda ya yarda da kaddara, to sai ya kwanta a gida ko ya daina fita neman abinci, ko ya ce ai kaddararsa, in dai Allah ya kaddara ai zai samu abinci ko zai ci ko to sai kaddara ta zo ta same shi, ko kuma ya je ya kwanta akan titi inda motoci suke wuce, sai ai kaddararsa, in dai Allah ya ba zai mutu ba, motocin ba za su taka shi ba, sai ya kwanta, sai ya ce kaddara ce nan ko. To kaga ganganci ne. Duk wanda zai ce kaddara ce, ko barawon aka kama shi sai ya ce ai kaddara ce, tsautsayi ne ko kaza ne, wanda ya daɗe yana yi, rana ɗaya ta rana ɗaya, rana dubu ta ɓarawo, ko rana ɗaya ta mai kaya, kamar da ake cewa. Zai daɗe yana yi, yana yi, yana yi, yana ana taimaka lala, sai an kama shi kuma sai ido ya raina fata, sai ce ai kaddararsa ce, bai so ba, kaza kaza, ai talauci ne, ai kaza ne, ko aka za ga mutum yana ta bayani. To ya ce kai dan ka rasa sai aka ce ka saba Allah, kai kaɗai ka rasa? Akwai da sun rasa da yawa, amma su ba su bi wannan hanyar ba. Wabtagu inda Allah rizqa wa abduhu washkuru lahu. Ku nemi arziki a wajen Allah, ku bauta masa, ku gode masa. Inna ardi wasi'atun fa iyaya fa. Ƙasa Allah mai yalwa ce, duk inda ka je in baka samu wannan ba, a nan zaka samu, a nan zaka samu, a nan. An gane ko? Sai ya ce minhum man ya'budu ajza'an samawiyatan, daga cikinsu akwai wanda suke bauta wa ɓangarorin sama. Ɓangarorin sama, wani tauraro yake bauta, wani wata yake bautawa, wani rana yake bauta. Shine ajza'un samawiyat, ɓangarorin sama. Wani kawai shi bautarsa tauraro ko yake bauta, wani kuma wata shine abin bautarsa, wani kuma rana ce abin bautarsa. Kamar Ibrahim alayhi salam, Annabi Ibrahim alayhi salam, lokacin da yake gaya mutanensa, falamma ra'a al-qamara bazigan qala haza rabbi, falamma afala qala la uhibbul afilin, falamma ra'a shamsa bazigatan qala haza rabbi haza akbar. Wata ya ce da ya fito sai ya ce wannan ubangiji na ne. Da ya ɓuya ya ɗauke sai ya ce ba na son masu gudu, ko ba na son ubangijin da yake guduwa yake ɓuya. Lokacin da ya ga rana sai ya ce wannan ita ce, ita ma ubangiji na ce, amma wannan shine mafi girman ubangiji, haza akbar. Falamma afalat qala inni bari'un mimma tushrikuna. Lokacin da rana ta ɗauke sai ya ce na barranta daga abin da kuke bauta, inni wajjahatu wajhiya lillazi fadara samawati wal arda wa ma ana minal mushrikin. Sai ya ce na fuskantar da fuskata zuwa ga wanda yake allazi fadara samawati, wanda ya halicci ya ƙagi sammai da ƙasa, shine allazi fadara sama wa ma ana minal mushrikin. Ni dai ban kasance daga cikin mushriki ba, ni ba ku wajen bautar wata da rana da sauransu. Wa hajjahu qawmu qala atuhajjuni fillahi wa qad hada. Mutanen suka yi jayayya da shi, suka yi ta kusuma. Ya ce shin yanzu za ku jayayya da ni alhalin Allah ya riga ya shiryar da ni? Ai ni nake kan ba wanda zai iya sauke ni daga kan abin da nake kai, duk abin da za ku kawo na ƙalubale. Saboda haka shine ya ce minhum man ya'budu ajza'an samawiyatan, daga cikinsu akwai wanda suke bautawa ɓangarori ɓangarori na sama, shine kamar wata ɗin, kamar rana, kamar tauraro, kamar kaza. Wa minhum man ya'budu ajza'an ardiyatan, daga cikinsu akwai wanda suke bautawa ɓangarori na ƙasa, ko kamar me kenan? Ɓangarorin ƙasa. A ƙasa ɗin ai tana da ɓangarori ɓangarori ko? Eh, akwai ɓangarorin yawwa. To shine abin da nake so ku bayar, yawwa, kaman duwatsu ko kaman ko da yake ai za mu zo wannan ko, yawwa, kogo kogo da ake bauta da wani rami haka ko, irin masu wannan bauta da ruwa, har da masu bauta ruwa. To irin wannan ɓangarorin ƙasan dai ko ƙasa, tarin ƙasa, ka san da haka suke yi kafin zuwan musulunci. Maza Allah sallallahu kafin ya zo suka ce ai mun kasance da muna bautar abubuwa kala kala, duk abin da mutum ya ga ya burge shi sai ya ɗauka a matsayin ubangijinsa. In mutum ya ga dutse subul subul sai ya ɗauka, Sai ya ce to Allah shine ubangijinsa. Goban ya ga wani wanda ya fi wannan kyau, sai ya yadda wancan, sai ya ɗau wannan. In ya rasa ma dutsen, sai ya zo ya tara ƙasa ya tsibunta, sai ya samu nono da aka tatso na dabba, sai ya zuba shi, sai ya daskare, sai ya dinga bauta masa. Haka suke har sai da musulunci ya zo ya ce to duk wannan bai halatta abota musu ba. Shine azaan ardiyan ko. Wa minhum wa min haula'i man yaz'amu anna ma'budahu akbarul aliha. Daga cikin su akwai wanda yake riya cewa abun bautarsa shine mafi girman alloli gaba ɗaya. Ko da akwai wasu allolin, to nasa shine mafi girma. Kamar yadda Fir'auna shi kansa da ya da'awar cewa shine Allah, ana rabbukumul a'la din, shi da kansa ya ce ni ne Allah maɗaukaki na sama, in akwai wasu allolin to ni ne na saman su, ni ne shugaban su gaba ɗaya. Gaba ta ƙarshe wacce za mu tsaya sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai ya ce wa minhum man yaz'amu annahu idza khassahu bi ibadatihi wa tabattul ilaihi. Daga cikin su akwai wanda yake riya cewa idan ya keɓance shi da bauta, wannan abun bautar tasa, wa tabattul ilaihi, ya koma zuwa gare shi, aqbala alaihi wa atana bihi, zai fuskance shi kuma ya lura da shi, ya masa duk abin da yake so, saboda ya keɓance, ya riya cewa ya keɓance shi da bauta, ya bauta masa shi kaɗai, to shi ma wannan ubangijin nasa zai fuskance shi da kulawa da duk abin da yake buƙata a wannan lokacin. An gane ko? Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, akwai ƙarashe a wannan ɓangarorin shirka ɗin insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ban lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyan mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkan al'umma musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da talauci da yunwa da abubuwan ƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.